Kishi ko butulci, kashi na 5. Gaban Abdul ne ya faɗi, ya rasa abin da ke masa daɗi, cikin ransa nurin fuskarsa ya ɗauke. Domin a yanzu duk wani kaɗawar iska da ya samu bayani ko ya tuna da Munau, ji yake yi tausayinta yana ƙara kama shi. Jinta yake tamkar wata ‘'yar uwarsa ta jini. Abdul ya ce, "Kenan ba gida ta dawo ba?" Tabbas to wani wajen ta yi, kuma ba komai ba ne ya sa hakan face nema kanta mafita da sauƙin rayuwa. Ni ban san me ke faruwa da ita a gidan nan ba, amma tabbas cikin damuwa take. Aliya cikin yanayin tausayi da nuna damuwa akan lamarin ‘yar uwar tata ta ce, "Haka ne, gaskiya Munau tana cikin damuwa ba kaɗan ba. Ni ce wacce a yanzu ba ta ɓoye wa komai nata a rayuwa, ni ce abokiyar shawararta. Sannan ni ma a yanzu ba ni da ta cewa, ba ni da wacce nake ji a matsayin ‘yar uwata sama da ita, wannan ya sa, domin ita ce silar gyaruwar rayuwata. Na rabu da duk wata ɗabi'una marasa kyau, na koma na nemi hanyar gina wa kaina rayuwa mai kyau da tsafta duk a dalilinta. Wannan ya sa shaƙuwa ta shiga tsakaninmu." Daga nan Aliya ta fara baiwa Abdul labari a kan lamarin Munau da irin rayuwar da take yi a wannan gida da duk wani ƙalubale da take fuskanta. Komai da ya shafi Munau sai da Aliya ta bayyana wa Abdul. Yayin dire zancen nata kuwa, Aliya har da kuka, hawaye na zuba a fuskarta na tsananin damuwa da tausayi. Aliya ta ce, "Ban san menene dalili ba, kuma ban san menene hikimar Ubangiji akan hakan ba. Amma ko a baya da nake rayuwa mara kyau da ɗabi'una marasa kyawu, amma haka kawai nake jin Munau ta musamman, nake ba ta girma, nake kallonta da kima, nake kuma ɗaukan maganganunta, nake kuma damuwa da al'amuranta. Ni dai duk danginmu a yanzu zan iya cewa babu wanda na damu da shi sama da Munau." Wannan bayani da Abdul ya ji daga bakin Aliya akan Munau ba ƙaramin girgiza shi suka yi ba. Yanayin da yake ji akan Munau na tausayi da kuma damuwa da ya yi a kanta sai suka ƙaru. Kai har ma da wani yanayi da yake ji a kanta cikin ransa, wani keɓaɓɓen sahe na cikin zuciyarsa, sai da ya ji sun ƙaru. Shi kansa bai san dalili ba, amma yau gashi ya kamu da matsanancin tausayi da damuwa ga rayuwar yarinyar da ko magana bai taɓa yi da ita ba, ba su san juna ba, bare wani abu ya shiga tsakaninsu. Sun tattauna abubuwa da dama shi da Aliya kafin su rabu. Sannan suka yi exchange number da alƙawarin cewa da zarar Munau ta dawo gida to Aliya za ta kira shi ta sanar da shi. Daga nan Abdul ya yi wa Aliya sallama ya nufi gida. Aliya kuwa cike da damuwa ta koma gida a ranarta. Tana tunani a ranta tana faɗin, "Allah sarki Munau, kenan yanzu na fahimci Munau ba ta da masoya da suka damu da rayuwarta sama da ni da kuma wannan Abdul ɗin. Sai kuma Ubangijin da ya halicce ta. Ya Allah, ga ta nan baiwarka ce, ka ba ta kariya a duk inda take." Wannan kenan. To a can Bungudu kuwa ɓangaren iyayen Munau, Hajara ce mahaifiyar Munau ta farka daga wani irin mafarki da ta yi mai ban tsoro a kan ‘yarta Munau da ke can Kano a hannun kakarta, wato Baba Yabi. Cikin wannan dare da ta farka a wannan mafarki, sai kuwa ta kasa jurewa sai da ta tashi mijin nata wato Auwalu mahaifin Munau. Yanayin tashin da ta yi masa wanda ba ta taɓa yi masa irinsa ba a rayuwarsu ta zaman aure. Auwalu ya fahimci ba lafiya ba, ya ce, "Hajara, lafiya kika min irin wannan tashi cikin dare haka? Me yake faruwa?" Maimakon ta ba shi amsa, Hajara sai ta fashe da kuka cikin yanayin tsoro. Lamarin ya ɗaga wa Auwalu hankali, dandanan shi ma ya nemi baccin da ke cikin idanunsa ya rasa. Ya shiga tambayar ta dalilin wannan kuka da kuma tashin da ta yi daga bacci. To bayan ya samu ya lallashe ta, zuwa wani lokaci ta fara yi masa bayani tana faɗin, "Wani kalar mafarki na yi, Ya ɗaga min hankali a kan Munau. Ganinta ne cikin daji kuraye suna binta tana gudu ta galabaita sosai. Daga ƙarshe suka kama ta har sun kusa cinye ta. Sai kuma wani ƙaton zaki ya tasamma wajen da gudu. To ban gama mafarkin ba na farka, ban sani ba ko sun cinye min ita, wallahi a tsorace nake. Kwana biyun nan ina ta mafarki a kanta, ba na jin cewa tana lafiya. Akwai abin da yake faruwa ga rayuwar yarinyar nan, a duba lamarinta. Auwalu ya yi shiru yana nazartar maganganun na Hajara kafin daga bisani ya fara magana. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu babu abin da zai same ta, tana cikin kwanciyar hankali, tana cikin kariyar Ubangiji. Kawai ke dai yanzu mu tashi mu yi sallah mu roƙi Ubangiji ya kare mana ita a duk inda ta sa ƙafarta. A zaman Auwalu da Hajara tsawon zamani da zamaninnika da suka shuɗe, Hajara ba ta taɓa yin jayayya da shi ba, ko lokacin da Baba Yabi ta sa aka kai mata Munau, duk da Hajara ba ta so hakan ba, amma saboda biyayyar da take yi wa mijin nata ya sa ba ta nuna komai ba, ta bi ta kawai da addu'a da fatan alkhairi. Haka kuma a bayan da rayuwar Munau ta koma hannun Baba Yabi, lokaci zuwa lokaci tana yin mafarki da tunane-tunane marasa daɗi da ta kasa nutsuwa a kan rayuwar da Munau ke fuskanta. Amma shi ma ba ta taɓa nuna komai ba saboda ba ta son ran mijin nata ya ɓaci. To amma a wannan lokaci ta kasa samun nutsuwa da kuma gamsuwa da kalaman na Auwalu, sai da ƙyar ya samu ya lallashe ta yana faɗin, "Haba Hajara, na kasance a koda yaushe ina mai sanya miki albarka a zamanmu. Kin sani a yanzu rayuwar nan ba ni da burin da ya wuce na ga mun rabu da mahaifiyata lafiya. Amma ko kaɗan ban so Maimuna ta yi nisa da mu ba, ba don komai ba ko don tarbiyyarta." Ya ci gaba da faɗin, "Na kau da kai ne kawai domin umarnin mahaifiyata, sannan a kullum ina yi mata addu'a da fatan Ubangiji ya ba ta kariya. Na san rayuwar gidan ɗan uwana Hamisu ba mai kyau ba ce, amma ina ji a jikina Allah ba zai bari rayuwarta ta gurɓata ba. Don Allah na roƙe ki, ki rufa min asiri. A yanzu idan na ce zan ɗauko Maimuna, me yake tunani zai shiga tsakanina da mahaifiyata? A matsayinmu na iyaye ga Maimuna, idan muka mai da hankali wajen yi mata addu'a da sanya mata albarka, to ina mai tabbatar miki duk inda take za ta kasance cikin aminci. Ubangiji zai kare mana ita." Da ƙyar Auwalu ya samu ya shawo kan Hajara, sai dai ba a rabu da waccan rigimar ba ta farko, sai Hajara ta kunno da wata sabuwa. Wai a lallan dole sai sun je Kano domin su gano Munau. Haka dai Auwalu ya rasa yadda zai yi da wannan salon rikici akan wannan al'amari da Hajara ta zo masa da shi wanda bai taɓa ganinsa ba a rayuwarsu, domin ko gajeriyar rigima ba ta taɓa nuna masa ba. Shi kansa ya fara fargaban lamarin saboda yadda ya ga ta ɗaga hankalinsa ta kasa samun nutsuwa. Ya amsa mata da insha Allah za su shirya su je nan ba da jimawa ba. Sannan ya umarce ta da su tashi su yi nafila su yi wa Munau addu'a. To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗa ku a episode na gaba. Sunana Ɗan Malam Babura da na rubuta kuma nake karantowa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta Babura Hausa TV. Ga sabbin zuwa wannan tasha, ku yi subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mu ɗaura shiri a kan lokaci. Masu sauraro, assalamu alaikum.